Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, ina taya mu murnan kasancewa a wannan wata muna raye kuma muna azumi. Wannan babban ni'ima ce wadda Allah ta'ala ya wa wannan al'umma, al'umma Annabi Muhammad, al'ummar da take da wata wadda Allah ya farlanta azumin wannan watan. Wannan wata babu al'umma da aka ba su wata mai girma irin wannan wata da aka ba mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Watan azumi, watan tsayuwa, watan gafara, watan zikiri, watan istighfari, watan sadaka, watan yin salati mai yawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata ne da ake yawaita addu'a a cikinsa. Ɗan uwa masu girma, Allah da kansa maɗaukakin sarki da ya wajabta mana wannan azumin sai ya ce bai wajabta mana wannan azumin ba sai don mu samu takawa, wato jin tsoron Allah da yi wa Allah biyayya da hannuwa da abin da ya hana da aikata abin da ya umarni. Cikin abin da ya kamata musulmi ya lura ƙwarai da aikatawa a wannan wata, farko inganta azumin. Inganta azumin, ka yi azumin kamar yadda aka umurce ka, ka inganta shi, kar ka gurguntar da azuminka. Abu na biyu, tsayuwa a daren wato wannan wata ya fi kowane dare lada na tsayuwa a wannan wata. Daga tarawi, sallan dare, tahajjud, a dage a yawaita shi domin amfanu da albarka da Allah ta'ala ya tattara a cikinsa. Wannan wata yana da abun mamaki mai yawa a cikinsa. Hadisai sun zo masu yawa na kwaɗaitarwa da girmamawa da bayyana irin matsayin wannan wata. Hadisin Sa'id bin Khudri, Allah ta'ala ya ƙara mashi wadda, da yake bayanin irin abin da Allah ta'ala ya ce Annabi Muhammad ya gaya mana cewa babu wani bawa cikin bayin Allah wanda zai yi azumin wannan watan na kwana ɗaya saboda Allah, face Allah sai ya nisantar da shi daga wutan jahannama tsawon khalifa 70, wadda malamai suna ta cewa shekara 70, kwana 70, tafiya na 70 dai za a nisanta ka daga wutan jahannama saboda azumi ɗaya. Sa'an nan hadisin Sahal bin Sa'ad da yake cewa Annabi Muhammad sallallahu ya ce lallai akwai wata ƙofa nan cikin aljanna wadda aka mata suna Ar-Rayyan, sunanta Ar-Rayyan. Gobe kiyama za a dinga kiran suna, ana shiga, ana shiga, wani dan wane, wance yar wane, ana ta kira, ana ta shiga. Su waye za su shiga? Masu azumi ne kaɗai za su shiga. Ba wanda zai shiga wannan kofan sai wadda Allah ya karɓi azuminsu, da sun ƙara shiga sai a rufe. Duk wanda ya shiga wannan kofan ya shiga aljanna. Allah ya sa mu da sauran musulmai muna cikin masu shiga daga wannan ƙofa. Saboda girman azumi, hadisin Abi Huraira wadda Buhari da Muslim suka rawaito yana cewa Annabi Muhammad sallallahu ya ce dukkan ayyuka da muke aikatawa na ibada gabaki ɗaya namu ne, amma azumi na Allah ne. Allah ta'ala ce ni ko ni zan sakan yawa duk wanda ya azumi. Idan Allah ta'ala ce zai sakanya maka da alkhairi, to baka iya tunanin irin abin da za a baka na alkhairi. Saboda masu azumi suna cikin alkhairi, suna cikin falala, suna cikin gata, suna cikin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu daraja mai girma. Shi yasa ake so mu himmatu da ayyuka masu yawa wanda muna yin su a sauran watanni, amma mu ƙarfafa kawunan mu da yin su a wannan wata. Daga ciki akwai karamci, bayarwa. Hadisin nan Abbas, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kasance mafi karamci. Ba a taɓa samun ɗan adam mai karamcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba. Kuma karamcinsa yana ƙaruwa ne a watan Ramadan, kuma yana ƙaruwa ne a lokacin da ya sadu da Jibril. Domin idan Jibril ya zo mashi a daren Ramadan, suna murajan Alƙur'ani da shi. Kaga abu manya-manya na ayyukan Annabi sallallahu alaihi wannan hadisi. Abu na farko, mai karamci ne, mai bayarwa ne.
Masu kuɗi ku bayar, lokaci ne na samun ku aljanna cikin sauƙi. Bai yiwuwa ce ka tara miliyoyi da biliyoyi, kana da imani, ana wannan watan baka iya ciyar da mutane dubbai. Kuɗinka bai yi amfani ba. Amfanin dukiyanka ya saya ma aljannan da babu wanda zai samu sai yan uwanka masu kuɗi. Amma ka tara, ka irga, ka ajiye, Ramadana ta zo ka kasa yin wani abu. To lallai kuwa an ji kunya. Masu kuɗi su taimaka, su bayar, su bayar cikin dare, su bayar da yini, su bayar a ɓoye, su bayar a bayyane, musamman a wannan watan, musamman abinci, kayan abinci ga talakawa mabukata. Sa'an nan Annabi sallam mai karamci ne, mai bayarwa ne. Idan sun haɗa Jibril suna karanta Alƙur'ani, suna mudarasin Alƙur'ani, saboda watan Alƙur'ani ne wannan watan. Allah ta'ala ce a wannan watan muka sauka da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr. Saboda haka muka samu kaso na sauraron Alƙur'ani, na karanta Alƙur'ani, na fassara Alƙur'ani, na aiki da abin da muka gane cikin Alƙur'ani mai girma. Wata ne na yawan zikiri, ambatan Allah dare da rana, saboda in ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka a kuma wannan watan. Wata ne na istighfari, tuba, duk abin da ka sani kai na barna ka nemi gafara, Allah zai yafe maka. Wata ne na yawan addu'a, na yawan addu'a. Masu hali suna iya zuwa su yi umra a wannan watan, saboda girman wannan watan. Duk wanda yake da hali ya yi umra a wannan watan, za a ba shi ladan ya yi aikin haji tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ka gan shi? Ba ka gan shi ba. Amma girman wannan watan sai ya sa Allah ta'ala ce a baka ladan kayi haji, ba umra ba, kayi haji a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗan uwa masu girma, Allah ya mana abubuwa na alkhairi da yawa, musulmai da yawa, musamman na wannan wata. Cikin amfanu, cikin abin da ake buƙata ka yawaita yi a wannan wata, akwai salati ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah da kansa yana mai salati, mala'iku suna mai salati, bayan Allah, Allah ta'ala ce ku yi mai salati sallallahu alaihi wasallam. Kar kama annabi rowa na yawaita yin salati, musamman a wannan watan, musamman a ranar Juma'a, musamman bayan la'asar. ‘Yan uwa masu girma, a wannan wata mu yawaita addu'a, musamman ga ƙasarmu Najeriya da muka shiga halaye na daban-daban, kuma ɓangaren da musulmai suka fi yawa. Mu yawaita addu'a, Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki shugabanninmu da suke kai da waɗanda za su karɓa a samu sauƙi a Najeriya. Najeriya gari ne mai wad Allah ya ba mu dukiya. Bai kamata a ce ana shan wahala a Najeriya ba ko ɗaya. Mu yawaita addu'a, kar mu yanke tsammani. ‘Yan uwa masu girma, idan muna addu'a mu ƙara da ‘yan uwanmu wanda suka riga mu, domin wata rana ba da mu za a yi wannan azumin ba, sai dai wasu su yi mana addu'a. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.